Wato gaskiya irin mulkin da ake yi a Najeriya, sai ka ce ba mutane ake mulka ba. Wannan maganar wutan NEPA ɗin gabaki ɗaya ita tafi trending a social media yanzu haka. Domin maganar da ake yi fa, allegedly akwai waɗanda yanzu sun rasa ransu sanadiyar rashin wutan NEPA. Wasu sun rasa ayyukansu, wasu kuma kasuwancin da suke duk ya dakushe, ya dawo baya. A halin yanzu fa maganar nan da nake muku, wutan NEPAn nan ba an doshi kwana 10, wasu bangaren ma suna maganar sati 2. Kuma abin da zai baka mamaki, manyan wai suna fitowa su ce wai yan ta'adda ne suka lalata bangaren wajen hanyar wutan nan. But the best question we have in this point, who is the responsibility to secure the government properties? Mutane ne ko kuma gwamnati? Kullum sai matsaloli ƙara ƙaruwa suke yi. Kwanan nan aka gama maganar fetur ɗin nan. Fetur ɗin nan talaka har sun haƙura ma, sun sadu da sun fawwala Ubangiji. Kullum ƙara kuɗi yake yi. Daga nan zuwa can in zaka je tafiyar kilomita 1 sai ka biya 300 ko kuma 400. Asibitoci duk babu ma'aikata, babu kayan aiki. Kuma gwamnati sai ɗiban kuɗi take tana zuwa tana kashe wai tituna da sauran wasu abubuwa, wanda duka waɗannan abun aka sashi a mizani ma it does not make sense. Da can mutane suna ta koke-koke akan rashin tsaro, yanzu rashin tsaron ma ya zama wa mutane jiki. Gashi yanzu talauci ya yi wa mutane yawa, duk ga baki ɗaya an ƙaƙaba mutane talauci a Najeriya. Kuma bini bini sai ka ji an ce wai gwamnoni sun shiga meeting da wasu, wannan aje a ta tattauna abin da ba za a zo a kawo ƙarshen sa ba. Wannan dalilin yasa wallahi ba za mu shiru ba, sai mun gaya muku gaskiya. Ko dai ku gyara, ko kuma 2027 a haɗu da mu mu faɗa mutane gaskiya waɗanda ya kamata su zaɓa. Wannan shine kawai. Saboda haka ƙarshe muna kira ga gwamnati a gaggauta dawo da wannan wutar lantarkin, saboda an sa mutane a duhu. Fetur ya yi tsada, an shigo da magana CNG. Kwanan nan ma na ji an ce CNG gas ɗin ma wata mota ta bambame kanta a Benin City. Wai ya kuke so talakawan Najeriya su da kansu ne? We will not remain silent. We must break silence right now. Because of that, we are calling attention of FG to restore the electricity to the northern part of Nigeria. We will not remain silent. Haba, har yaushe?